Mai kiran mu da sunaye ya kira mu da sunaye, ba abin da ya dame mu da sunayen da zai kira mu. Mutanen jihar Katsina sun san mu ko suwaye. In ka kira mu da suna ko ka ce muna kaza, kowa ya san yadda muke, kowa ya san abin da muke yi. To ba abin da ya dame mu. Suna ne in ka kira kila kanka zai koma. To amma mu abin da ya dame mu, ku zo mu yi issue based campaign. Kowa mun san capacity din shi. A wa'anda suke maganganu suna zagin mu, sun ci moriyar ganga, sun yadda kwamre. Mun san capacity ɗinsu, mun san me suke iya yi, mun san value ɗinsu, mun san me suke iya yi. Ba kora bane ita gwamnati, ba kirari bane, ƙasa ake gani. Ba kirari bane, ba kora bane, ba cewa bane, kuma ba size na jiki bane, ba girman jiki bane. Kuɗi ne muka yi daraja a wannan lokacin. Kuma a lokacin in ka zo gidan gwamna nan wurin baka ganin kowa, sai ka zo gidan gwamna wurin ka iske baka iske mutum biyu ko uku ba. In ka je ofishin ka kai sai ka kutsa ka tura sannan a buɗa maka ka shiga da jiya ofis, saboda jama'a na can. Duk abin da duk wani local dan kwangila da wani mai yin kwalbati ko tsanya ko wani abu yana can local government ana wani. Shi yasa kuka ga lokacin ana zanna lafiya. Ni dama na ce ni dai ba zan gwamna ba, kuɗin local government su tsaya wurin kowa, suna wurin kuma ba su da su suka sani. In suna da su ga abin da gare su, wanda ke da shi ga nashi, wanda bai da shi ya haƙura. Amma dai ni ba zan ba, saboda dalili ni ma ina sai in cire ma kaina pressure. Abinda kawai za mu yi da local government, abin da ya sa kawai za mu, in ka ga mun zauna wani abu, sai in mana da wani uniform project da za mu yi, mu kira local government mu ce muna son mu yi executing project, tunda ko lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua an yi irin wannan project din. Kun ga kamar abubuwan kifi da noman rani da aka yi, uniform project ne aka yi a federal government. Scholarship scheme an yi uniform project da local government da sauransu. Akwai project da yawa da gwamnati ke zuwa da su wanda za ku zauna da local governments a yi agreeing, a je a yi uniform project for the benefit of mutanen jihar Katsina. Amma abin da kawai za mu yi ma local government, it has to be well guided, it has to be well guided. Lokacin da Umar Musa ya mana wannan abun, ai ba sakin mu ya ba, sai ya sa mana ADK. In ka ci kuɗi, ADK zai tara mutane ya ce wannan ciyaman ɗin ɓarawo ne, na ba an ba shi kaza, kuma sai ka rako su, kuma jama'a ku gane su, sai muku aiki, mun ba shi aikin wuri kaza, sai ya muku shi. Kuma lokacin kowane ma'aikacin ƙaramar hukuma yana darawa, domin in ya je supervision kila dan kwangila ya bashi ɗan 200 ya zo ya hawo mota. So akwai arziki yana gudana a local government, kowa was happy. So that was the only solution da za mu yi in Allah ya